Amana mu kwaikwayon halin manzan Allah. Haba, waƙa tana sa nishaɗi.
Amma fa duk da haka, kashi 20 ne cikin 100 kaɗai mata a masana'antar kiɗe-kiɗe a duniya, in ji IMF. Sai dai fa duk da haka bai hana Fati daɗewa tana warwaro shinge a cikin masana'antar waƙoƙi ba. Amma Fati, yaya aka yi?
Ni ban da ra'ayin waƙa, hasali ma ban san ina da murya ba. Daga kawo ziyara ne wurin su Sadisi da Sharifai shine suka bani shawarar mu fara waƙa. Inda muke haɗa kalaman waƙa, idan na soyayya ne wannan ba ta da wahala. Amma idan na faɗakarwa ne wannan sai mun haɗa idea na mawaƙa, wannan ya kawo nashi, wannan ya kawo, sai na matashi waƙa. Ɓangaren sauti ma mu muke ƙirƙiro kayan mu. Idan muka haɗa kalaman mu sai mu kira makiɗi sai ya haɗa mana kiɗa daidai da muryar mu. Ƙalubale na farko gaskiya haɗa sautin waƙar shi kanshi ba sauƙi ba ne. Kuma wani lokacin kana cikin waƙa ga an ɗauke wuta, dole sai ka dawo baya ka ƙara maimaitawa. Sai kuma idan zan yi waƙa ta bidiyo, neman location ba sauƙi, neman 'yan rawa da darakta ɗin da kayan da ma za a sa gaba ɗaya. Muna jin daɗi idan muka yi waƙa muka ga mutane sun haddace, a nan ne muke gane cewa waƙoƙin mu sun samu karɓuwa. Sannan muna amfani da waƙoƙi wurin isar da saƙo na faɗakarwa haka da sauransu. Gaskiya ba zan iya ƙirga waƙoƙi na ba, amma a lalace za su kai 500.
To wace kika fi so?
Ya Rasulallah, ya Habiballah, ɗan Amina fiyayye, a gaida kai manzona.